Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon insha Allah zan muku bayani. Wannan shine bidiyon mu na gaba akan bidiyon da muka fara akan affiliate marketing. So don haka idan baka kalli wancan bidiyon ba, zan sa muku link ɗin shi a description. Sannan kuma idan baka yi mana subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. So kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon, idan kun yi rijista a wannan site ɗin nasu, sun yi approve, sun karɓa account naku, to wannan shine bidiyo na gaba abin da za ku yi. So domin kuna yin posting haka ko kuma wani abu wanda ya shafi product ɗin da kuka ɗauka. So zan dinga kawo muku hanyoyi da yawa wadda za ku na zuwa domin siyarwa da kuma yin posting a kai. So a wannan hanyar dai zan nuna muku akan Facebook ne. So misali, ku dinga ɗaukar abin da yake da high commission wanda za ku dinga samun riba da yawa, ba wai ku dinga yin abin ba gashi kuna siyarwa ba ku samu, ko kuma ku dinga ɗaukar abin da za ku ji ko da kun siyar ɗin ma ba za ku samu wani abu na kirki ba. So ga wani computer office, bara ku gani na ɗan shigan muku. Idan ka san cewa irin mutanen ka wadda kake bidiyo a YouTube masu abubuwa ne, masu aiki da kwamfuta ne da sauransu, sai ka zo ka zaɓi abu wanda ya shafi kwamfuta, sai ka dinga sa musu link ɗin a description, ko kuma idan ka yi amfani da wata kyamara sai ka sa link ɗin kyamara da kake amfani da ita da microphone da sauransu dai. To sai ka ɗauki affiliate marketing naka, link ɗin ka nana, sai kana sawa a description, kana rubuta irin kyamara da kake amfani da ita da irin kwamfuta da kake amfani da ita, wadda idan wani ya zo ya siya za ka samu commission. Duk yawanci Turawa da kuke gani suna saka link ɗin irin microphone da abubuwa wanda suke aiki da su, suna saka ne domin affiliate link ɗinsu ne, idan ka siya su ma su samu wani abu. So yanzu misali mu jarraba wannan abun, duk da bashi da commission mai yawa, za ku na kula da commission. So misali wannan duk da bashi da yawa, za mu yi posting akan shi akan Facebook. To mu ɗauka kai baka san abin da za ka rubuta ba a kai, to akwai copy info wanda za ka yi. Wannan shine abubuwa, bayanai wadda suka shafi wannan product ɗin. So idan ka ɗauko sai ka zo kan Facebook ɗin naka misali, sai ka zo ka rubuta, ka yi paste ɗin wancan info ɗin da ka kwafo misali. So bara ku gani. Za ku ga gashi wancan abin da muka ɗauko duka wani abu ne wanda ya shafi wancan product ɗin. So daga nan kuma sai ka komo cikin shi again, sai ka sake danna shi misali, sai ka copy tracking links ma ya success, sannan sai ka zo ka sami ƙasan wannan product ɗin, sai ka zo ka paste. Idan ma bai nuna maka hoton shi ba, to shi ma har hoton kana iya zuwa ka yi downloading. Misali ka danne shi, ka sauke shi zuwa cikin wayarka, ka yi downloading ɗin image ɗin, sai ka je ka yi posting ɗin shi ma ka haɗa da shi idan bai nuna maka ba kenan. Daga nan kawai sai ka yi posting a Facebook account ɗinka kenan ko kuma wajen su. Misali dai kamar ni da nake da group kamar irin 200 da wani abu, kamar yadda kuke gani bai sa hoto ba, shiyasa na ce muku za ku iya downloading na hoto. Misali kamar ni yanzu da nake da group, ina da group a cikin Facebook guda 200, 233. Za ka iya samun wanda yake a buɗe duka ka je ka yi posting ɗinka a kai. So za ka samu wanda za su siya da sauransu. So a bidiyo na gaba zan nuna muku wani site ɗin wanda za ku na amfani da su wadda za ku dinga siyarwa cikin sauƙi, da kuma wasu site wadda suke da SEO wanda za ku iya aiki da su free. Kamar yadda na gaya muku, ba sai kun kashe ko sisi ba, kawai da 'yan dabaru ne za ku na bi, maybe sai ku ga komai yana tafiya. Za ku ga gashi wannan ma mutane wajen nawa sun siya. To haka abin yake. Ok, mun gode, mun gode. Sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba na wasu hanyoyi wadda za ku bi domin ku siyar ko kuma ku yi posting a waɗansu sauran gurare. Da kuma ma yadda za ku na samun rubutu sosai wanda wani AI zai ke rubuta muku duka wani posting akan wani product da kuka ɗauka fiye da wancan dabarun da na kawo a yanzu. Ok, mun gode, mun gode. Sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.